Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da asubahin wannan rana ta Alhamis 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Ga takaitattun labaran. Majalisar Wakilai a Najeriya ta ɗage zamanta na yau na jiya Laraba zuwa yau Alhamis 12 ga watan Oktoba domin yin jimami na rashin ɗan uwansu Honorable Abdulkadir Jilani, ɗan majalisa mai wakiltar al'ummar Isa da Sabon Gari, wato da Sabon Birni a jihar Sokoto. Mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce hakan dama al'ada ce ta majalisar. Ma'aikatar da ke lura da babban birnin tarayyar Abuja a Najeriya ƙarƙashin jagorancin babban ministan ma'aikatar Nyesom Wike ta rufe wasu makarantu guda biyu da ma'aikatar ta ce sun gaza cika ka'idar da aka tanadar musu. Makarantun da abin ya shafa su ne Erudite Bread Kit da ke Kagini da kuma makarantar James Angela, duk a ƙwaryar birnin tarayyar Abuja. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama waɗansu da ake zargi da fashi da makami a ƙaramar hukumar Ajingi. A jawabin da ya fitar yayin holan waɗanda ake zargin, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce an yi nasarar kama mutanen tare da kwato bindigogi shida da kuma kuɗi naira 611,000. A nan kuma hukumar kashe gobara a jihar Kaduna ta gargaɗi al'ummar jihar kan bin dukkan dokokin kiyaye kai daga afkuwar gobara, musamman a cikin yanayin sanyi da muke tunkara. Hakan ya fito ne cikin wani jawabi da kwamandan hukumar na jihar Kaduna Sadiq Usman ya fitar, inda ya ce kiran nasu yana da alaƙa ne da tabbatar da fatansu na tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wata kotu a garin Ilorin ta jihar Kwara ta aike da wasu 'yan uwa juna su biyu zuwa gidan ajiya da gyaran hali bisa haɗin kai da suka yi wajen cutar da kawunsu wanda ya yi sanadiyar rasuwarsa. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara Benga Ayeni ya ce waɗanda ake zargi sun zo da niyyar kashe mahaifinsu ne bisa wani dalili, amma ba su samu nasara ba, inda suka farma ɗan uwan mahaifinsu wanda ya niyyar ceton ɗan uwan nasa, inda kuma hakan ya yi sanadiyar ajalinsa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta Mubarak Hamza Adam nake cewa mu huta lafiya.